Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, tsananin ƙiyayya labarin Nihad kashi na 100 na marubuciya Khaleesat Haiydar. A baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda Nihad yake cewa Abdallah yana hannun hukuma bayan da sojojin mahaifinsa suka yi mai ja da koriyar sambaɗa, inda kuma ya ce ya yi farin ciki tunda babansa ya shiga lamarin za a tabbatar da an hukunta shi yadda ya kamata. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Nihad da farin ciki ya cika ta ta ce alhamdulillah, na yi farin ciki da na ji haka, masha Allah. Sati ɗaya kenan da aka fara neman Abdallah bayan Khalil ya buɗe ma Janar abin da ya yi. Da farko ya ƙi gaya ma Janar saboda bai san ta yadda zai yi kallon issue ɗin ba, kada ce duk gidan kuma ba su da kamun kai ne. Amma sanin Janar na saka baki duk inda Abdallah yake, dole sai an lalubo shi a ƙasar, shi ne kawai ya yi shahada ya sanar masa da duk abin da ya faru, ya san abbansa baya tunani ba daidai ba. Janar ya ji tausayin Nihal sosai kuma ya yi alƙawarin za a hukunta Abdallah yadda ya kamata. Ko sati ɗaya bai yi da gaya ma Janar ba sai ga Abdallah a garin Gombe an kamo shi har zuwa garin Abuja bayan ya ci duka a hannun sojoji. Khalil ya ce, ko da yake ba zan gaya miki na biyun ba, za ki gani ne kawai a da idonki. Bai jira cewarta ba ya ja ta suka bar kicin ɗin ya tafi sama da ita ya ce, ni na gaji. Nan da nan ta haɗe rai ta wani turo baki saboda ta san me gajiyarsa yake nufi a wajenta. Ƙarfe 4 saura Khalil ya gama shiryawa ya fito ɗakinsa ya shiga na Nihad. Kwance ya same ta kan gado yadda ya bar ta amma idonta a rufe. Ya zauna gefenta yana kallon ta a hankali ya kamo hannunta ta buɗe idonta tana kallonsa. Ya ce ya jikin? Ta ce da sauƙi. Ya ce ya daina gaba ɗaya? Ta gyaɗa mishi kai. Ya ce an jima da magariba za mu je asibiti. Ta miƙe zaune ta ce ya fa daina kuma ai ba ko da yaushe yake mun ciwon ba. Ya ce no sweetheart, ya kamata mu je asibiti saboda kina cikin ciwo. Shiru tai bata ce komai ba ya kai hannu na kusan minti 1 bai cire hannunsa ba kamar mai jin wani abu, ita dai kallonsa kawai take. Can ya ɗaga kai ya kalle ta a hankali ta ce ai ya daina ciwon gaba ɗaya yanzu. Bai ce mata komai ba, bayan mintuna ya miƙe ya ce an jima da daddare za mu je asibiti. Ta ce fita za ka yi yanzu? Ya ce eh, amma ba zan daɗe ba zan dawo. Ta miƙe zaune za ta sauka daga kan gadon ta ce to bari in kawo maka abinci. Ya ce sai na dawo zan ci. Ta ce to amma baka ci komai ba fa. Ya ɗan kalle ta sai kuma murya can ƙasa ya ce bayan na ɗazu. Ta ɗan buɗe ido tana kallon shi sai kuma ta yi murmushi a hankali ta ce Allah ya tsare dear. Ya pecking lips ɗinta ya ce amin baby. Sauka ta yi daga saman gadon ta raka shi har parking space sai da ya bar gidan sannan ta koma ciki. Nihad na zaune a falon sama tana waya da Nihal wanda sun fi minti 40 suna wayar kuma duk labarin Aiman take bata. Kwana ɗaɗɗaya ne ba sa waya kuma Nihal bata ɓoye ma 'yar uwarta ta komai akan alaƙar da ke tsakaninsu da Aiman ba. Tun bayan dawowar Nihad Abuja take amfani da wayarta bata kuma sake kashewa ba saboda Momi da Nihal sai Yaya Faruk da suke yawan waya shi ma. Babu ranar da zai wuce bata kira Momi sau biyu ko sau uku ba. Ko yau ma sun yi waya da Momin amma bata sanar mata su Anti Jamila na Abuja ba. Jin shigowar motar Khalil ta yi ma Nihal sallama ta ajiye wayar tana kallon agogon da ke nuna ƙarfe 5 da 'yan mintuna. Ko awa ɗaya bai yi da fita ba ya dawo. Downstairs ta sauko ta tafi kicin don saka mishi abinci kafin ya shigo cikin falon. Tana cikin haɗa masa abincin sai gashi ya shigo kicin ɗin ya kulle ƙofar. Yana kallonta daga sama har ƙasa saboda ƙananan kaya ne a jikinta ya ce kin yi baƙi a falo?
Ki fito, kin yi baƙi a falo. Ta ɗan buɗe ido ta ce, "Baƙi su waye?" Ya ce, "Idan kin fito za ki gan su." Ta ce, "Please, hijab ɗina a sama." Ya ce, "Bari in kawo miki." Duba tuwon da ya rage ta yi ta ga babu yawa, sai ga shi ya dawo ya miƙa mata hijab ɗin. Ta ce, "Su waye ne?" Ya juya ido ya ce, "Su huɗu ne dai." A hankali ta ce, "Abinci ba shi da yawa balle in ba su, sai dai drinks." Ya ce, "Ki haɗa musu har nawa ki ba su." Ta zaro ido ta ce, "Sai kai ka ci me?" Ya ce, "Zan haƙura in sha tea." Ta ce, "A'a wallahi, kawai mu bar su haka." Dariya ya ce, "To shi kenan, mu je." Ita dai ta fara fitowa daga kicin ɗin, ya bi bayanta. Still ta falon tana kallon waɗanda ke zaune da mugun mamaki. Ta wani doka uban ƙara da gudu ta tafi ta rungume Anti Jamila cike da farin cikin ganinta, ta ce, "Anti, yaushe kuka zo? Ba wanda ya gaya min za ku zo." Ta gefen ido Inna da ta hakikance a kan kujera take kallon ta. Anti Jamila na murmushi ta ce, "Ni dai da gani. Ba gashi kin gan mu ba, ko da ba a gaya miki mun zo ba ai." Nihat ta rasa inda za ta sa ƙanwar mom ɗin tata don farin ciki, can ta ce, "Don Allah anti, me yasa ba ku ce mun za ku zo ba muku girki na musamman, kuma mun yi waya da momi ma ba ta gaya min ba?" Inna sai girgiza kafa take a falon, Kamila kuwa sai kallon Nihat take ganin yadda ta wani cicciko, sannan ta yi wani mugun haske, ta yi kyau kamar ba ita ba. Gaba ɗaya Kamila ta kasa daina kallon ta. Kai kana ganin ta kasan ta samu kwanciyar hankali. Anti Jamila ta yi ƙasa da murya tana tura Nihat, ta ɗaura hannunta saman cinyarta ta ce, "Wai baki da hankali ne, baki ga su Inna ba, ba za ki je ki gaishe su ba?" Da sauri Nihat ta juya, sai kuma ta miƙe da gudu cike da farin ciki ta nufi Inna da nufin rungume ta. Inna ta ɗaga mata hannu da sauri ta dakatar da ita, ta tsuke fuska ta ce, "A gaskiya har yanzu ban gama dawowa daidai daga wujijjigar mota ba. Dama in za mu koma ma ai sai dai jirgi. Koma gun Jamila, koma gun Jamila, ita kaɗai kika sani." Nihat ta turo mata baki ta tafi wajen Hajiya Hauwa, ta durƙusa gabanta ta gaishe ta da murmushi a fuskarta. Hajiya Hauwa ta amsa ta ce, "Fatan mun same ku lafiya, Nihat." Nihat ta ce, "Alhamdulillah Ummi, ya su Bili?" Hajiya Hauwa ta ce, "Duk suna gaishe ki." Nihat ta kalli Kamila da ta mayar da ita TV sai binta take da kallo ganin har da wani jiki da ta ƙara. Nihat ta ce, "Anti, ina wuni?" Kamila ta sauke ɓoyayyen ajiyar zuciya ta ce, "Lafiya lau Nihat, ya gida?" Nihat ta sunkuyar da kai ta ce, "Alhamdulillah, ya su Umma?" Kamila ta ce, "Lafiya lau, duk suna gaishe ku." Miƙewa Nihat ta yi ta koma kicin da sauri, duk suka bi ta da kallo. Inna ta ce, "Tunda mun zo mun ga gida har mun gaisa, to a zo gaskiya a mai da mu inda aka ɗauko mu, na fi gane macen." Anti Jamila ta kalli Inna ta ce, "Don girman Allah ki rufa mana asiri Inna, duk wannan abin da kike yi wallahi ba shi da amfani." Inna ta ce, "Kar ki gaya min maganar banza Jamila, banda marigayi da ya haifi Nihat ɗin har ya aura mata Halilu, a gidan uban wa za ku haɗu da wannan daular har ku bar duniya? Ta dalilin jika ta ce fa har kuka samu matsayin barin Najeriya, to ahir kar ki kawo min raini." Ita dai Hajiya Hauwa ta ja bakinta ta yi shiru. Kamila ta ce, "Ai gaskiya Anti Jamila ta faɗa, mu dai ba duk inda aka ba mu masauki nan za mu zauna. Ina mu ina zan bar inda za mu zauna. Ina mu ina zaɓar inda za mu zauna." Inna ta ce, "To wallahi sai na zaɓa na darje, kuma ban ga masaukin da zan zauna da ya wuce gidan Janar ba. Banda lalacewa ina matsayin kaka ina zan zama a gidan yara? Kuma ai inda muka fara sauka nan ne masaukinmu a shari'ance ma. Kawai kawai ku yi ta abu ba wayewa kamar ƙauyawa. Maimakon ku yi komai kanku tsaye irin na wayayyu." Kamila ta ce, "Ga ki ga gidan Janar ɗin, ai sai ki bi hanya ki koma." Inna ta kunduma mata zagi ta ce, "Dama na ji takaicin tahowa da ke da aka yi, kawai na ja bakina ne na yi shiru ban ce komai ba, amma ban yi farin cikin biyo mu da kika yi ba." Hajiya Hauwa ta yi ƙasa da murya ta ce, "Don girman Allah a bar maganan nan Inna, a gidan siriki ne fa." Inna na wuce ta ce, "To na yi shiru." Nihat na shiga kicin ta ga Khalil ya cika musu tire da ruwa da lemo, ta ce, "Yauwa my dear." Ya ce, "Yanzu za a ba su abincin ko ba za a ba su ba?"
Dariya ta yi ta ƙi ce masa komai, ta ɗau tire ɗin ta fita ta kai musu falo. Ita dai Inna duk hankalinta yana gidan Janar. Kafin Nihat ta koma kicin ɗin har ya sa musu abincin a plate. Ya ce, "Zan ɗan fita in siyo abu yanzu. Sai ki zaga da su gidan idan suka gama cin abincin." Nihat ta ce to. Daga haka ta ɗau abincin ta kai musu falo. Khalil ya fito shi ma ya ce musu yana zuwa, sannan ya bar gidan. Duk yadda Nihat ta yi da su Anty Jamila su ci abinci, ƙin ci suka yi, wai sun ci abinci kafin su fito. Inna dai ta nemi plate ta saka rabin tuwo da miyar ganye, ta ɗebi isasshen nama ta zuba lemo a kwaf. Anty Jamila ta kwaɓa baki ta ɗauke kai. Nihat ta miƙe ta ce, "Anty, mu je sai ku ga ko'ina." Sama duk suka wuce gaba ɗaya har da Kamila da Hajiya Hauwa. Ɗakin Khalil ne kaɗai Nihat bata shigar da su ba, amma har falonsa ta kai su. Kamila ta na nuna ƙofar ɗakin ta ce, "Shi kuma wancan fa?" Murmushi Nihat ta yi ta sunkuyar da kanta bata ce komai ba. Hajiya Hauwa ta yi dariya ta ce, "Ɗakin mijinta ne, kuma dama bai kamata ma mu shiga ba. Masha Allah, gida ya yi kyau Nihat. Allah ya sa gidanki ne na har abada, ya sa ki zama tsohuwar gida." Kamila ta ce amin. Downstairs suka sauko, ta nuna musu ɗakin da ke ƙasa da banɗaki, sannan sai kicin da ma dining area, duk a buɗe sun gani. Sosai Anty Jamila ta ji daɗin yadda suka samu gidan a natse kuma ko'ina ƙamshi yake da Nihat. Da Nihat ta san da zuwan su babu abin da zai hana ta cewa, sai da ta ji za su zo sannan ta gyara ko'ina, amma ta san Khalil bai gaya mata ba. Duk suka dawo falon Inna har ta handame Inna ta handame tuwon ta koma gefe ta zauna. Hira suka yi ta yi a falon amma Inna ba ta ce komai ba. Can dai ta ce, "Amma kada magariba ta yi mana a nan Jamila, ki kira shi ki ji inda yake. Tafiyar magariba babu daɗi." Kamila ta ce, "To wai idan nan ɗin ma za mu kwana fa, kika san yadda suka yi da mamar tashi?" Inna ta kalle ta ta ce, "Kamila kike ko Kamilu? To wallahi ki fita harkata a ƙasar mutane kada in miki tijara. Ina ruwanki da lamarina ne? Komai sai kin tsomo min baki a ciki, bakin naki mai wari. A garin gaɓa-gaɓa aka haife mu da za mu yarda mu kwana a gidan yara ƙanana? Wannan ai sai a ce lalacewa ta same mu. Mu wallahi ba ma haka a al'adarmu. Ku kira min Halilun in yi masa magana da kaina." Nihat ta ce, "To me a nan ɗin da ba za ku kwana ba Inna?" Inna ta ce, "To ai ni ba 'yar iskar kaka ba ce da zan kwana cikin yara." Kamila ta ce, "To ai sai a kama miki hotel kawai, mu kuma sai mu kwana a nan ɗin. Washegari kuma mu tafi tashar mota." Inna ta dinga kallon Kamila alamar ta ma rasa abin da za ta ce mata. Can dai ta ce, "Ni dama ban taɓa mamakin mutuwa aurenki ba. Halinki ya kashe miki aure, shi ne za ki zo ki kashe ma 'yar uwarki saboda baƙin ciki. To da wanda ya ba da shawarar a taho da ke da wanda ya ɗaura ma shawarar taho da ke ɗin ƙugu da ke kanki da kika biyo mu, duk Allah ya isa tsakanina da ku, ban yafe ba. Nihat ta fashe da dariya har da ƙyaƙyatawa. Kamila dai ta taɓa baki ta ɗauke kai. Shigowar motar Khalil gidan ya sa hankalin Inna ya kwanta. Yana shigowa falon ta ce, "Halilu, tafiya da magariba babu daɗi, na ga kuma ƙarfe 6 har ya gota." Ya ce, "Inna, ba za ku kwana a nan ba?" Ta ce, "Haba Halilu, sai ka ce taɓaɓɓiya, ai da kunya in kwana a nan, ni dai a nemo min duk inda zan kwana amma ban da gidan nan." Kamila ta buɗe baki a ranta ta ce, "Sannu momi." Shi dai Khalil murmushi kawai yake. Kamila ta ce, "To ko a sama miki hotel Inna?" Inna ta juya da sauri tana kallon Kamila amma ta kasa cewa komai. Anty Jamila sai danne dariyarta take. Ita kanta Hajiya Hauwa sai murmushi take. Khalil ya ce, "To kawai bari a mai da ke can gidan namu Inna." Inna ta sunkuyar da kai ta ce to. Anty Jamila ta ce, "Mu kam za ka ajiye mu a gidan Hajiya Safina." Da mamaki ya ce, "Anty, me yasa ba za ku kwana a nan ɗin ba?" Ita dai Inna har ta miƙe ta zuƙe zip ɗin jakarta ta rataya ta nufi ƙofa. Anty Jamila ta ce, "A'a, mun yi da Hajiya Safina za mu je gidan can na gidan nata." Ya ce, "Ku bari sai gobe kawai anty." Anty Jamila ta ce, mun Mun fa ga gida Khalil, Allah Ubangiji ya sanya alkhairi ya ba ku zaman lafiya, kuma goben insha Allah da safe za mu koma. Nihad ta ji ba daɗi ganin da gaske ba za su zauna ba, tafiya za su yi. Nan da nan mood ɗinta ya canja, tana ji tana gani suka bar gidan, ta dawo falo tana kuka a hankali. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.